Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Marcus Rashford na shirin amincewa da rage albashinsa domin komawa Barcelona daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester. Za a iya taimakawa Barcelona wajen sayan ɗan wasan na Ingila idan ɗan wasan bayan Denmark Andreas Christensen mai shekaru 28 ya bar ƙungiyar. Manchester United dai ta nemi a sanar da ita makomar ɗan wasan gaban Chelsea da Faransa Christopher Nkunku. Ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen na zawarcin ɗan wasan tsakiyar Aston Villa Emiliano. Ƙungiyar ta Jamus tana neman lamuni tare da zaɓin siyan ɗan wasan Argentina. A nan ma Chelsea ta amince da tayin Euro miliyan 12 daga Lazio kan ɗan wasan tsakiyar Italiya. Ana alaƙanta ɗan wasan gaban Lyon da Algeria Said Benrahma mai shekaru 29 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich, amma yana tattaunawa kan makomarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Neom SC wadda ke mataki na biyu a gasar Saudi Arabia. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bi sahun Paris Saint-Germain da Al Nassr wajen neman ɗan wasan Aston Villa da Colombia Jhon Duran. Ɗan wasan gaba na Slovenia Benjamin Sesko zai fi son komawa Arsenal akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ko Manchester United. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ba ta son sayar da ɗan wasan mai shekaru 21 a kasuwar musayar 'yan wasa a watan Janairu. Real Madrid ta zama ƙungiya ta baya-bayan nan da ta nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaban Aston Villa. Newcastle United ma na shirin sabunta kwantiragin ɗan wasan na tsawon lokaci Alexander Isak. Ɗan wasan gefe na Manchester United Antony ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis ta La Liga a matsayin aro na tsawon kakar wasa ta bana, yayin da ɗan wasan mai shekaru 24 ke ƙoƙarin dawowa cikin hayyacinsa kan dawo da ƙoƙarinsa da ya fara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Old Trafford. Ɗan wasan na Brazil ɗin ya koma Manchester ne kan fam miliyan 80 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax a shekarar 2022. Antony ya kasance ɗan wasa na biyu mafi tsada a tarihin ƙungiyar bayan siyan ɗan wasa Paul Pogba a shekarar 2016. Ɗan wasa Antony ya zira ƙwallaye 12 a wasanni 96 da ya buga Manchester United. Mafi yawansu sun zo ne a ƙarƙashin tsohon kocinsa Erik ten Hag. Idan ba a manta ba, Erik ten Hag ya horar da Antony a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Daga nan kocin ya nemi ɗan wasan ya dawo gasar Premier. To a nan ma ɗan wasa Kyle Walker ya kammala komawa AC Milan daga Manchester City bayan da ƙungiyoyin biyu, Manchester City da AC Milan, suka amince da sharuɗa kamar yadda ƙungiyoyin biyu suka sanar a ranar Juma'a. Walker ya koma ƙungiyar ta Italiya a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Sai dai an ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Milan tana da zaɓi kan za ta iya siyan shi na dindindin a lokacin kaka, amma babu wajibcin yin hakan a cikin yarjejeniyar. Ɗan wasan bayan na Ingila mai shekaru 34 yana da kwantiragi da Manchester City har zuwa shekarar 2026, amma bai taka leda ba tun wasan da suka doke West Ham da ci 4-1 a ranar 4 ga watan Janairu. Tafiyar Kyle Walker ya sa koci Guardiola ya gaza sanin ɗan wasan da zai maye gurbinsa, duk da dai ƙungiyar ta sayi sabbin 'yan wasa guda biyu waɗanda suke bugawa a gefen waɗanda suke bugawa a wajen ɗan wasa Kyle Walker.